Jama'a masu kallo da saurare, barkamu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki ɗaya. Shiri ne wanda yana shiga cikin kabilun, ya shiga nan, ya fita can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishaɗantarwa duk a lokaci guda. Wanda kowane Durba, ni ne Abdullahi Baba Yusuf, dan Inyamuri Hausawa, nake jagorantar shirin. To, kamar yadda masu kallo da saurare kuka sani, a cikin aladun shirin na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, a duk Laraba din ba ma ci mu kaɗai, muna iya bakin ƙoƙari mu gayyata mutane daban-daban a cikin shiri. Walau idan zai mu ji kabilan da mutum yake, mu ji ya kabila yake, walau mu tattauna akai hanyoyin da zai a bi a samu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. To idan kuna bibiye da mu a cikin wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, a satin biyu da ya wuce, mun zanta da ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya wurin ganin an samu zaman lafiya a jihar Kaduna, wato Pastor Yohana Buru, inda ya walwale jelen da tabawa akan abubuwan da yake gani da kuma hanyoyin da zai a iya bi a samu zaman lafiya a jihar Kaduna, musamman a yawan fitintunun da yana faruwa a kudancin Kaduna. To a yau ma ba mu yi kasa a gwiwa ba, Allah ya ba mu ikon yin tsalle mun shiga garin Kafanchan, inda muka ɗauka ɗaya daga cikin masu rauni, wato Wamben Jama'a, inda shi ma zai mana karin bayani da kuma irin wato dabarun da ya ga ya kamata a bi wurin ganin an kara samun zaman lafiya a jihar mu ta Kaduna, musamman irin rikifitine-fitinen da yana faruwa a kudancin Kaduna. To ba zan cika ku da surutu ba, bari mu ji ta bakin shi, ku ji sunan shi daga bakin shi. Wambe, muna sake maka barka da zuwa.
To, barkanmu da wannan lokaci masu kallon mu.
Yawwa. To ka sake faɗa musu sunanka da kanka.
Sunana Abdullahi Hassan Muhammad, Wamban Jama'a.
To kun ji sunan shi, Abdullahi, wato sakwarana kenan, Abdullahi Yusuf Muhammad. To wannan haka yake. Wambe, bari mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. Shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, kamar yadda ka ji a matashin shirin, shiri ne wanda wannan kafa na DITV da Alheri Radio suka kirkira don son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki ɗaya. Kai asalin dan jihar Kaduna ne, kuma haifaffen kudancin Kaduna, kuma mai sarauta a kudancin Kaduna. Kana ɗaya daga ciki wanda ana zama da su akan hanyoyin da zai a bi a samu zaman lafiya, musamman tsakanin Musulmi da Kirista a jihar Kaduna. To duk da irin ƙoƙarin da kuna yi na ganin cewa yaya zai a yi a samu zaman lafiya, ya zai a yi a haɗa kai, to ana yi tufka kuma abun yana wurwure. A daidai lokacin da kuna ƙoƙarin wurin ganin cewa an samu zaman lafiya, sai ka ga wasu wuraren a jihar Kaduna suna burkewa, suna lalacewa, rashin wato jituwa yana kara shiga tsakanin kabilun jihar Kaduna. A matsayin ka na dan wannan jiha din, wanda kuma ɗaya daga cikin masu sarauta, ta ɓangaren ka, wani hanya kake gani zai a iya dakatar da wannan yawan fitintunun da yana faruwa a jihar Kaduna?
To, alhamdulillah. Maganar rikici a kudancin jihar Kaduna wani abu ne wanda ya samo asali musamman tun shekarar 1981, lokacin da aka yi rikicin Kasuwan Magani. Aka zo aka yi rikicin Zangon Kataf, sau biyu ma aka yi wannan. To wanda bayan shi ma gashi an yi wajen ma sau biyu kuma. Yawwa, aka zo aka yi rikicin garin Kafanchan, lokacin da rikicin ya taso daga makarantar kwalejin ilimi na gwamnatin jihar Kaduna, a sakamakon taro da aka yi na ɗalibai na Kiristoci. Yawwa, bayan Musulmai su ma sun yi nasu, da rikicin ba da sanda kuma A garin Kafanchan, lokacin da mai martaba sarkin jama'a marigayi ya rasu, aka zo aka ba mai ci yanzu. Yawa, akwai kuma rikicin da aka yi lokacin da wani ana ce mishi Mr. Yakunat ya zo yana preaching a kusa da tashar mota wajen kotu, ya zo ya faɗi wasu kalamun da ba su yi ma musulmai daɗi ba, wanda abin cin mutunci ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga ya shi ma an yi rikici a kan shi. Akwai na wajen sarautan a Saminaka Local Government, akwai rikicin da aka yi wajejen Kumana ne ko Kumana, ba Kumana ba. Akwai wannan masarauta dai, akwai rikicin da aka yi a wannan a sakamakon sarauta, wanda akwai wannan kabilan wanda yake ya musulunta, ya nemi abin da sarautan. To amma su waɗanda ba musulmai ba, ba su son, ba su yadda shi ya yi ba, sai dai wanda yake shi Kirista ne, duk da cewa shi kabilansu ne. To akwai rikici na shari'a wanda aka yi, wanda ya fara daga nan ya watsu zuwa can kudancin Kaduna, sai ya zama wani abu mummuna. Akwai rikicin zaɓe na shekara 2011 wanda ya yi muni, ba wani mummunan rikicin da aka yi kamar wannan. Akwai rikicin da aka yi a abin da nan wajen Kujama. Duka dai abin da muka ɗauka, abin da ya can duk rikice-rikicen da tunda duka fannin rikicin, sigar rikicin duk iri ɗaya ne.
To, kamar yadda ka lissafo wannan rikicin da aka yi ta yi a wannan kudancin Kaduna, menene haka za a ci gaba da rayuwa a jihar Kaduna irin wannan rigingimu?
To, abin na ɗaya, mu yana ba mu mamaki yadda wannan rikice-rikicen ke bullowa.
Ya za a yi a magance wannan matsala?
Duk da cewa waje ne akwai masu ilimin gaske. Yawa, to sai nuna irin abin da ke faruwa kamar masu ilimin, ilimin bai musu amfani ba. Tunda in an samu ilimi, za a yi amfani da shi ne wajen kawo zaman lafiya. To sai da zaman lafiya za a samu ci gaba. Sai da zaman lafiya gwamnati za ta samu ta yi ma al'ummomin da ke yanki-yanki ababe na kawo ci gaba, makarantu, asibitoci, hanyoyi da ababen da zai inganta rayuwar waɗannan al'umma. To babu zaman lafiya, kako waɗannan abubuwa da mutanen da suke buƙata ba za a same shi ba, domin sai da zaman lafiya. To ko da ma ai akwai masu kuɗi masu son su gina masana'antu, kamfanoni duk a kudancin jihar Kaduna, wanda ma ba 'yan nan jihar ba ne. To amma abin da ke ba su tsoro kowane lokaci shine rikice-rikicen da ake yi da ta'addanci da lalata ko la'anta dukiyoyi na gwamnati da na jama'a. To kaga wannan abu sai ya nuna duk da ilimin da mutanen da ke wajen, ilimi bai musu amfani ba. To kaga wannan shine ya sa rashin ci gaba a kudancin Kaduna yake karuwa, rashin aikin yi yake karuwa, saboda ga matasa da yawa a nan kudancin jihar Kaduna, wanda yake inda a ce akwai zaman lafiya, dole gwamnati za ta yi ababen da zai taimaki mutane. Kuma dole masu kuɗi za su iya gina kamfanoni da abin da zai kawo ci gaba, a ɗauki mutane aiki. To wannan abubuwa su ne suka hana wannan waje ci gaba, amma saboda rashin fahimta ko rashin zaman gaskiya tsakanin al'ummomin da ke zama.
A kudancin jihar Kaduna. Ai da zuwa lokacin, zuwa shekarar 1960, 60 har zuwa wajen 70, ana zaman lafiya, abubuwa harkoki na tafiya, saboda akwai ma'amala da ci gaba da zamantakewa tsakanin kabilun da ke kudancin jihar Kaduna. Lokacin dattawa nasu wanda ake ce musu dattawa su amsa suna nan, suna da ƙarfi wajen matasansu a lokacin, suna gaya musu magana su ji, ba wanda zai fanɗare. To shi wannan rikici na yanzu yawancin shi 'yan bokon da ke kudancin jihar Kaduna duk su ne suka haddasa koko suke assasa wannan rashin zaman lafiya.
Kana ciki kenan tun da ke dan boko ne.
Eh, ni kwarai da gaske. Ka gane ko? Su ne suke assasa rashin zaman lafiya, wasu daga cikinsu. Wasu daga cikin 'yan bokon. Yawancinsu kuma ba a cikin jihar Kaduna suke zama ba, ba a wannan, sai dai su zo ko lokacin Christmas ko Easter ko wani abu. Amma wasu suna Lagos, wasu na Abuja, wasu na kasan waje ma. Za su dinga turowa su dinga nuna masauran ƙabilu cewa ai abin da ya hana ci gaba a kudancin Kaduna Hausawa ne. Ka gani? Yawa, cewa an tauye su, an abin nan nasu. To wani abu sai ya bamu mamaki, aka dubi al'amarin yadda yake, sun ce ana tursasa musu saboda suna ƙarƙashin masarauta ko ɗabi'a wanda ba irin nasu ba. To kaga abin da ya sake aka zo aka yi musu sarautu.
Yanzu Sardauna, duk wannan Wambe, duk da irin wannan kokarin da kuka yi, burinmu yanzu wannan shiri, musamman shiri nan Najeriya da Harshe Dambam, ya zai a yi? Domin ku ne manya kuka ce idan aka samu matsala tsakanin mutum da mutum ba a duba ma waye yake da laifi, waye ba shi da laifi. To yanzu babin da mu zai mu tattauna a kai, wani hanya zai a yi a bi ya zamanto an kawo ƙarshen wannan fitintunu?
Yawa, to haka ne, domin ai zaman lafiya shine mutum. Ka gani? Shine kuma bambancin mutum da dabba. Dabba shine wanda shi ba shi da wani maganar tsari ma na zaman lafiya. To saboda haka akwai hanyoyi da yawa wanda za a bi a samu zaman lafiya.
Kamar me? Kamar
To, na ɗaya, dukkan mutanen da ke cikin kudancin jihar Kaduna, addinai guda biyu ne suke bi. Ya galibinsu kusan kashi 91 bisa ɗari, ko 99 bisa ɗari misali. Yawa, suna bin addinin Musulunci ne da addinin Christianity. Waɗannan addinai kuma sun washi rashin zaman lafiya. Suna faɗakarwa ne a kan a zauna lafiya, kada a yadda a yi zaman barkatai ko zaman da ba zaman lafiya ba. To kaga duk tilas ne waɗannan addinai, malamai na Musulunci, na addinin Musulunci da fastoci na addinin Christianity su dinga faɗa ma mabiyansu gaskiya, su faɗa musu gaskiya yadda za a yi wannan zaman lafiya. Domin galibi rashin faɗa ma mabiya gaskiya shine ke kawo wannan rashin zaman lafiya. Da ƙarere da ake faɗi, ba za a gaya ma mutane ainihin abin da ya faru ba. To saboda haka su ji tsoron Allah, a dunga yaɗa abin da zai kawo zaman lafiya, abin da addinin nan ya ce. Kuma dole sai mun kalli junanmu da Hausa Fulani da sauran ƙabilu, Kagoro, Marwa, Atiya, Jaba, Baju, Numana, Ninzon da sauransu, sai mun dubi irin zaman da da aka yi na zaman lafiya, mu dawo da shi, mu faɗa ma junanmu gaskiya. Yawwa, kuma mu dunga mu'amala da juna kamar da yadda ake yi. Da yawa ai mun tafi makaranta tare, makaranta ɗaya muka tafi da su.
To saboda haka sai an yi wannan, a nuna ma wannan, wannan dan uwanka ne, wannan dan uwanka ne. Kada kuma wani waye ce ma wani wai shi bako ne. A banda ma dokan Najeriya, constitution na Najeriya, wanda ta nuna cewa maganan wani settler ba shi. To a duba a gani duka a ƙasa nan wane ne bai fito daga wani waje ba? Ba wani wanda bai fito daga wani waje ba, wanda ya tsira a inda yake. Duka tarihin kowa, duk ƙabilun da suke kudancin jihar Kaduna, kowa ai akwai tarihinsu. Daga wani waje suka tashi suka je wani waje, daga can suka tashi suka zo wani waje, duka aka zo aka zauna a nan kudancin jihar Kaduna. Wani ya zo da safe, wani ya zo da yamma, wani ya washe gari ya zo. To kaga tunda an zo ne daga wani waje, ba wani wanda zai ce ma wani wai shi bako. To saboda ka sai an daina ce ma wasu baki. Dole a zauna a duba a ga ɗaya ake, waje kuma na Allah da annabi ne. Allah shine mai waje, ya samar da waje da mutane za su zauna su rayu su yaɗu su ci gaba. To sai an daina ce ma wasu baki. Na biyu, na uku, kaga akwai dama tun zamani akwai burtololi da shanu ke bi tun kafin ma a kirkiro Najeriya.
Yanzu
Wannan burtaloli akwai wanda suke na ƙasa da ƙasa, akwai na jihohi da jihohi, akwai na ƙananan hukumomi. Duk waɗannan burtaloli akwai su, akwai taswira da ya nuna su. To in ka duba za ka ga duk waɗannan burtaloli an yi noma a kai, an yi gini a kai. Shanu kuma duk ko da ba wani sun da yake sun saba bi shekara da shekaru, sun san hanyarsu, ba su taɓa kaucewa su bi wani waje wannan hanya. To waɗannan burtaloli kaga an yi gini a kansu, an yi noma a kansu. To dole sai an buɗe su. Idan an buɗe su, su Fulani wanda dama aikin su sana'arsu ne tafiya da komowa wajen kiwon dabbobinsu, idan an buɗe musu kaga za a samu zaman lafiya. Kuma kamar misali a kamar ko zangon Hausawan da ke garin Zango, ai akwai gonakinsu, Zangon Kataf, yawwa, akwai gonakinsu da tun wannan lokacin da aka yi an ƙwace musu gonakinsu.
Zangon Kataf.
Ba a su a Atiyaf da suke kewaye da wajen, yawa, an hana su noma.
Waye ya ƙwace?
Ka gani, wanda gonakinsu ne an hana su noma. To kaga mutumin da aka hana shi wajen noma, ai kaga zaman shi ya zama kaman to dole.
Yanzu Wambe, a matsayinka na ɗaya daga cikin wanda kana lissafo irin wannan matsalolin, wani ƙoƙari kuka yi wurin nuna ma gwamnati hanyoyin da zai biya samu zaman lafiya?
Na'am, na'am,
Misali, mafi yawa daga cikin jihohin Najeriya zai ka gan kowane jiha suna ƙoƙarin samar da abubuwan ci gaba da zaman lafiya.
na'am,
Amma jihar Kaduna yana ɗaya daga cikin jihar da Allah ya yi mishi albarka. Na farko, yawan kabilu a jihar Kaduna.
ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske,
Na biyu, yawan ma'adanin da ana da shi a cikin jihar Kaduna.
na'am,
Amma rashin zaman lafiya yake ƙoƙarin ya hana al'umma su ci albarkacin da Allah ya ba kasansu.
na'am,
A matsayin ku na wanda aka haife ku a wurin, kuka taso a wuri din, wani ƙoƙari kuke wurin nuna ma duniya cewa wannan zaman lafiya din ya fi zama din sarki?
na'am. Akwai tarurruka da yawa da muka yi. Akwai ƙungiya Peace Foundation daga US, sun shirya taro, an yi ta taro so da yawa a Kaciya, wanda duk ƙabilu na kudancin Kaduna an zauna zama ya fi so 10 a lokaci-lokaci an yi saboda a fahimci juna, a nuna ma juna abin da ke kawo mana rashin zaman lafiya, mu yi maganin shi. Mun yi wa'annan zama, kuma gwamnati mun rubuta ma gwamnati, gwamnatoci da suka wuce, mun nuna musu ga abubuwan da ke kawo rashin zaman lafiya a jihar Kaduna, ga ƙoƙarin da muke ta yi. Ko kaman mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed El-Rufai, ai ya sassa akwai kwamiti da ya sa na maganan kawo zaman lafiya. Lokacin akwai wanda ya sa a ƙarƙashin Lieutenant General Agwai. Yawa, ya sa shi a ƙarƙashin wannan. An zauna, an kawo, an yi zama da ƙabilu da yawa, duka wanda abin ya shafe su. An zauna, an fito da tsari na zaman lafiya a cikin jihar Kaduna. Banda kuma wanda akwai wanda kwamiti, an sa kwamiti, akwai kuma wadda aka sa suna asasa yadda za a zauna lafiya. Ka gani, a cikin jihar Kaduna an ba da wannan rahoto duka ga gwamnati. Akwai tsarin dama da gwamnati take yi don a ga an tabbatar da wannan zaman lafiya. To, ka san wani lokaci siyasa yadda yake shigowa, mummunan siyasa da yake da tasiri a nan a kudancin Kaduna. Yawwa, to shi ne yake asasa irin waɗannan abubuwa. Akwai tsarin da gwamnati, wasu sun bi suna juya magana yadda za su ga ba a samu nasarar wannan abu ba. To shi yasa kaga a gwamna, ai kaga maganar da ya yi ta yi a game da maganar mutane da yawa, ƙungiyoyi da yawa suna zuwa suna yaba mishi a bisa ga matakan da ya ɗauka na inganta zaman lafiya da tsaro. Domin sai an samu kyakkyawan tsaro ne sannan za a zauna a duba yadda me ke kawo rashin zaman lafiya. To kaga a wannan in ka duba kaga abin da gwamna ya yi, lallai mataki ne da ya ɗauka na kawo zaman lafiyan da zai zama dindindin na kudancin jihar Kaduna. To kuma ai ka gani, ai kana maganan hanyoyin da zai kawo zaman lafiya ne. Ai kaga akwai rikicin da aka yi da daɗewa, akwai garin Kagoma a cikin Jema'a Local Government. Ai tun marigayi gwamna Patrick Ibrahim Yakowa, lokacin ma bai zama gwamna ba, yana sakataren gwamnati har ya zo ya zama mataimakin gwamna. Ai akwai Hausawa a garin Kagoma. To tun da aka wani rikici aka kore su, suka har yanzu ba wani Bahaushe da ya koma. Kana ji ko? Yawwa. To kaga idan da kuma ga maganan Anguwar Rimi, shi ma ai akwai mutanen da suke garin Anguwar Rimi Hausawa da an kore, an kashe wasu su, an kore su. Haka Zankuwa, haka Matsirga, haka Gidan Maga, duk irin waɗannan wurare. To idan ana son a samu zaman lafiya na dindindin, ya kamata al'ummomin, kamar duk taron niyyar da muke ta yi kenan, mu zauna da kuma gwamnati, abin take so ta yi kenan, ta ga cewa duk waɗanda aka kore su daga wuraren da suke zama da suke ma'amala da sauran ƙabilu sun koma wurarensu.
To, Sardauna Wambai, wasu suna tunanin fa anya kuna yin tufkan nan da kyau kuwa, domin a daidai lokacin da kuna ƙoƙarin ganin cewa an hada wannan wato al'umma da wannan da wannan don a samu zaman lafiya, sai ka ji kuma kana zaune a nan, zai ka ji an kai ma wasu wani gari hari, an kashe wasu, an kori wasu. Ba wani hanyar da zai ku iya cimma waɗanda suke aikata abubuwan nan ba daidai ba, domin ku zauna da su, in wani abu ne a yi domin a kawo ƙarshe wannan rashin zaman lafiyan baki ɗaya?
To alhamdulillah, ai kaga misali matakin da Agwa Atyap, mai girma sarkin Atyap, Mr. Dominic Gambo Yahaya ya ɗauka a matsayin shi na sarkin Atyap. Ya kira taro domin idan sarakuna su ma kan kansu abin da ya kamata kenan su fara yi. To abin da ya fara, ai kaga mataki ne sosai wanda zai kawo zaman lafiya, domin duka wanda suke da ruwa da tsaki an gayyace su, sun zo an zauna an tattauna matsalolin da ke faruwa, hanyoyin da za har an rubuta an sa hannu. Ka gani? To kaga tunda an yi wannan, an rubuta an sa hannu, idan wani daga cikin kabilun ya tada wani fitina ko ya wani abu, kaga za a jawo hankalin shi a ga kaga ya saba ma abin da aka yi. To na san sauran sarakunan su ma za su yi haka a nasu wurare, domin shi Atyap ai yana cikin zangon Kataf Local Government ne. Akwai Kaura Local Government, Jema'a Local Government. A Jema'a Local Government ma akwai sarakuna guda shida a Jema'a Local Government.
sarakuna
Na san irin wannan taron za a yi shi domin a kawo zaman lafiya. Ka gani? To da Shi Zangon Kataf ma ai aka ga akwai sarakuna, akwai sarkin Angan, akwai sarkin Agwan Bajju.
Agwan Bajju.
Yau, akwai Agwan Bajju.
To, Wambe, Akwai magana da dama a bakinka, amma referee yana ta daga mana hannu, lokacin har ya kai gashi kamar ba mu fara ba.
Akwai sarkin Ikulu.
Akwai mafi yawa daga cikin masu kiran waya da na gan waya yana ta ringing, zai mu ba ku haƙuri domin gaskiya muna tattauna abubuwa, duk da kuma kuna faɗa alheri ne, amma wannan karan zai kuma na haƙuri. Wambai, ina ganin zai mu dakata da wannan tattaunawa da kai, watakila sati mai zuwa sai mu dora domin a warware jere da tabawa. Burin wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam shine zaman lafiya da haɗin kai. Yaya za a yi kasa mu Najeriya a dawo a haɗe? Yaya za a yi idan wancan yana gani an danne shi, a dawo a yi balancing, a ba kowa hakkin shi domin a samu zaman lafiya baki ɗaya? A madadin Rankataka, shugaban kafar sadarwa na DITV da Alheri Radio, a madadin shugabannin gidan tun daga sama har kasa, a madadin bakonmu na yau, a madadin injiniyoyin da suka hada mu da ku, a nan akwai Gangare da wanda cameraman ne, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Daya Harshe Dambam. Una bye bye.